A daidai lokacin da muke ƙoƙarin shiga shekara ta 2027, wanda wata 4 ne gaba ɗaya mana ragowa, ta dai gwamnan jihar Kano ya yi la'akari da cewa zaɓe fa na zuwa, sannan kuma ya maganta ganin cewa fa ko da kuwa ce ya rasa wannan mulkin, Allah ne ya so, idan kuma ya ɗora, Allah ne ya so. Abu ɗaya rage kawai a yanzu, a yi ta addu'a. Bayan addu'a kuma dole ne gwamnan ya yi aikin da ya kamata domin ci gaba da jawo hankalin mutanen jihar Kano su ƙara maimaita shi a shekara ta 2027. Kamar yadda Dokin Ƙarfe suka kawo wannan labari, sannan kuma suka bayyana cewa in ji gwamnan jihar Kano, wato Abba Kabir Yusuf Gida Gida, ya bayyana wasu kalamai masu ratsa zuciya, sannan kuma kalamai cikin tawakkali da kuma nuna cewa Allah ne ke yin komai a lokacin da ya so, sannan kuma lokacin da ya ga dama. Sannan ya bayyana cewa mu muna da hankali kuma mun yarda wannan zaɓe da zai zo a shekara ta 2027, Allah ne kaɗai mai bada mulki. In ya hana kuma, duk duniya babu wanda ya isa ya ɗauki wannan mulki ya baka. Saboda haka a yi addu'a, a zaɓi abin da zai fi alkhairi. Duk waɗanda kuma ba sa son jihar Kano ko jihohinmu na Arewa da ci gaba, Allah yi mana maganin su, in ma shiryuwa ne kuma Allah shirye su. Wato in ji gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf Gida Gida, tabbas wannan kalamai ne cikin ilimi kuma cikin basira. Duk da cewa dai har yanzu Abba ba ɗan siyasa ba ne ba, sannan ba wai gogagge ne a harkar siyasa ba. Idan aka ce mutum ya goge a cikin siyasa, ya iya dukkanin yaudara, zamba cikin abinci, cin amana da kuma ƙin cika alƙawari na 'yan siyasa. Mafi akasari wannan ita ce siyasa. Amma gwamnan jihar Kano ɗin ya san me abin da yake yi, sannan kuma ba ɗan siyasa ba ne ba. Hakan ne yasa yake aiki fiye da na yanda 'yan siyasa suke yi. Tabbas za mu iya bayyana cewa Allah ya ba mu alkhairi a cikin jihar Kano tun a shekara ta 2022 har zuwa yanzu. Gwamnan jihar Kano ya aika daban-daban, wanda aika ne na alkhairi, wanda ya kamata a ce mu ƙara ba gwamnan jihar Kano dama a shekara ta 2027 zuwa shekara ta 2031, har lokacin da gwamnan jihar Kano zai shafa shekara 8 ɗin shi akan wannan mulki, wanda za mu iya bayyana cewa tabbas gwamnan jihar Kano alkhairi ne a cikin jihar Kano. Kuma sannan Allah ya maimaita mana shi a cikin jihar Kano, sannan Allah ya ba shi iko da dama na cigaba da aikin alkhairi da yake yi, ya ɗora fiye da yadda yake a wannan shekara.